Fito muna aibata ko kuma muna nuna gazawar 'yan daudin sojojin Najeriya ko kuma wasu ma'aikata masu ikirarin su ma'aikata ne, a daidai lokacin da 'yan ta'adda suke cin karensa da babbakansu a wasu yankuna na arewacin Najeriya, sai a fito ana cewa ai mun raina aikinsu. Kuma alhalin idan ka duba abin, sai ka ga abin akwai takaici, akwai baƙin ciki. Jama'a, wannan yarinyar sunanta Nyami, 'yar asalin garin Monguno ce. Sun taso sama da shekara 2 tsakanin Maiduguri da Monguno. A nan 'yan ta'addan Boko Haram suka tara motocin suka shiga da su jeji. Yanzu ana kimanin tsawon shekaran ta 2 a hannun 'yan ta'adda, sai yanzu Allah ya kuɓutar da ita. Allah ya kuɓutar da ita ne fa ba tare da sa hannun sojojin Najeriya sun kai musu ɗauki suka kuɓutar da su ba, ko kuma ba tare da sa hannun ko wani jirgi mara matuki ya je ya tarwatsa 'yan ta'addan nan ba, sun samu sun kubuce sun fito ba. Duk ba haka ba, Allah ne ya ga dama ya kuɓutar da su. Kuma abin da zai baku mamaki a wajen kuɓutar da su, sun fito daga hannun 'yan ta'addan Boko Haram sun fi ƙarfin su wajen 30, amma su uku ne suka ƙara su. Sun share sama da wata ɗaya suna tafiya a cikin daji, su tsallaka ruwa, su tsallaka bishiyoyi, a biyo su su ɓuya su kwanta. An kama wasu daga cikinsu, wasu ma sun mutu daga cikinsu. To ita a su ukun nan ba su uku ne suka ƙara so, yanzu haka suna ba da ɗin baga. Ba fa 'yan ta'adda ba ne, kuma gurin da suka je ba wata ƙasa ce ta yi sansani da su ba fa, ba wata ƙasa ce ta kama su ba, kuma inda aka kai su ɗin ba a cikin wata ƙasa ba ce, a cikin arewacin Najeriya ne, a tafkin Chadi. To yanzu nan girman Allah, yanzu kai ka isa ka dube ni wai ka ce min wai sojojinmu suna aiki, ko kuma wai gwamnoninmu suna aiki, ko kuma wa'insu suna ƙoƙari, a ƙasar da ko ina an riga an rarraba ta, babu garin da babu sansani na 'yan ta'adda, kuma kullum 'ya'yanmu da ƙannenmu da dukiyoyinmu ake yi ba ake kaiwa? Wannan yarinyar tsawon shekaran ta 2 a hannunta ba ta da aiki in banda faskare. Su shiga jeji a ba su katon gatari, su dinga yin faskare, suna sharo itace, suna kona itace, suna maida shi gawayi, ana sawa a buhu. Su 'yan ta'addan suna yin supply ɗin, suna shiga da shi arewacin Najeriya, kuma ana sayar da su. Haka suke yin noma, haka suke yin kiyo, haka suke yin kamun kifi, haka ba abin da ba sa yi a cikin labarinsu. Kuma a zaune suke ɗarɗar, ba ruwansu. Kuma fa wanda yake hannunsu fa, wato wanda a matsayin bayi suke a hannun ɗan ta'addan, a matsayin bayi suke. Wato shi ɗan ta'addan ma sunansa Abu Fatima, matansa guda bakwai. Kuma haka babu satin, babu ranar, ba a sati sai an shigo da mata da yara ƙanana wayanda aka je aka tayar garuruwan su, aka yi kidnap, aka sace su, aka shigo da su yankin tafkin Chadi. Ba a sati, ba a wata, kuma hankali su kwance. To cikin ikon Allah, Allah ya ba su hikima, Allah ya ba su dabara, suka samu suka ballo a wajen saran ice, suke neman hanya, sai da suka share sama da wata ɗaya, kwana 30 da kusan 4 zuwa 5 suna neman hanya, ba samu hanya ba. Har 'yan ta'addan suka gano cewa sun gudu, aka shiga jeji zama neman su. Wani lokaci su gansu su kwanta a jeji, wani lokaci a wajen tsallaka ruwa, wasu ba su iya ruwa a cikin su ba, ruwa ya tafi da su, a wasu kuma a kama su. To su dai uku Allah ya kuɓutar da su, a yanzu haka suna hannun 'yan sojoji. Kuma idan na gaya muku tsakanin Baga da tafkin Chadin ɗin nan, na rantsa da girman Allah, an aka yi wani, aka harba wani wawan tauraron dan adam, wallahi ko sauran da ko kudan da yake wannan jejin sai an gan shi. To yanzu a haka ne za ku ce mana wai yan daudun sojojin Najeriya da shugabannin Najeriya, wai Najeriya ce a ransu, talaka ne a ransu? Sama da shekara 2, kuma akwai masu shekara 10, akwai masu shekara 15, akwai masu shekara 3, akwai masu shekara 2, kuma ƴan uwanmu ne Hausawa, kuma danginmu, kuma babu makamin da babu. Allah ya tsine muku shugabannin Najeriya. Allah ya tsine muku gwamnonin Najeriya. Allah ya tsine muku ƴan daudun sojojin Najeriya waɗanda ba kwa kishin arewa. Na rantse da girman Allah, ko Qur'ani zan dafa, wallahi ƴan ta'addan ƴan Boko Haram ba su gagare ku ba. Yan ta'adda masu kidnapping ba su gagare ku ba. Wallahi duk wani matsalolin Najeriya ba su gagare ku ba. Kawai zunzurutun san ranku ne da son zuciyarku da kuma neman ku kashe danginku, ku kashe yankinku, yasa kuke mana haka. Na rantse da Allah, babu ranar da za mu yaba muku, kuma babu ranar da za ku burge mu, in dai ba tashi muka yi muka waye gari a ce yau Najeriya ta zama tamkar ƙasar Chadi. Na arewacin Najeriya ya zama tamkar Nijar, arewacin Najeriya ya zama tamkar Cameroon, arewacin Najeriya ya zama tamkar ƙasashen da babu ta'addanci a cikin, kullum ƙoƙarin ta yakar ta'addanci ake yi gadan-gadan. Yanzu gashi nan an bata mata rayuwarta. Banda yadda ake zuwa ana kashe dabbobi, haka ake zuwa ana zaɓar su. Na siye wance, na siye wance, na siye wance. In dan ta'addan ya ga dama ya ɗauke ta a matsayin baiwa, a matsayin sadaka. Wani ma zaka ji zaka ga matan shi bakwai, matan shi huɗu, yana da wajen guda 10 sadaka, sai ya zaɓa. Haka za yanzu idan kanwarka ko dan uwanka ko danginka aka yi haka, zaka ji daɗi?
Haka fa muke rayuwa fa. Ba wanda yake tunanin wayanda suke hannun 'yan ta'addan wani irin hali suke ciki. Ba wanda yake jin haushin a zo a kama dangi a tafi da shi a jejeji, ba aure ba, ba sunna ba, a je a dinga sa su wahala, a je a dinga aurar da su ana kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuna jin abin nake ji a raina kuwa? Kuna jin abin nake ji a raina kuwa? Allah ya san mu wallahi. To cikin ikon Allah ne ta shaci rigar 'yanci ba tare da 'yan daudin sojojin Najeriya ba, ko kuma 'yan daudin 'yan sa kan Najeriya, ko kuma 'yan daudin mobile na Najeriya, ko kuma 'yan daudin gwamnonin Najeriya suka ceto ta. Su da kansu Allah ya ceto da su. Yanzu wayanda aka kama aka maida, wallahi suna zuwa yanka su za a yi. Mata ne kuma, duk mata ne, yanka su za a yi saboda sun yi taurin kai, kashe su za a yi. Yanzu idan wanda aka kama su wajen sama da 30 ɗin nan guda uku da Allah ya tsiratar da su, idan akwai kannanka a ciki, a kake ji? Allah ya isa.